Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a wannan shiri na A Faɗa a Cika. Shiri ne da BBC Hausa ke kawo muku tare da haɗin gwiwar gidauniyar MacArthur. Sunana Ishaq Khalid, kuma a yau ni zan jagoranci gabatar da shirin. Bangaren shari'a na Najeriya na ɗaya daga cikin turaku uku ko kuma manyan gimshiƙai na tafiyar da mulkin ƙasar, baya ga ɓangaren zattaswa da majalisar dokoki. To sai dai a cikin 'yan shekarun nan ɓangaren na shari'a yana fuskantar manyan ƙalubale, ko ma a ce ya faɗa cikin manyan matsaloli, kama daga manyan shari'o'i a ciki da wajen ƙasar waɗanda suka ɗau hankalin ƙasashen duniya zuwa ga batun cin hanci da rashawa. Wasu 'yan ƙasar kuma na cewa sun ma fara yanke ƙauna ga tsarin shari'ar ƙasar saboda rashin adalci, ga kuma batun jinkiri wajen gudanar da shari'a, lamarin da ke haifar da cunkoso a gidajen yari. Shin ina Najeriya ta dosa? Wannan shine batun da za mu tattauna, kuma babban baƙonmu a yau shine ministan shari'a kana Attorney General na Najeriya, Abubakar Malami. Mai girma ministan shari'a Abubakar Malami, barka da zuwa shirin A Faɗa a Cika.
Ina godiya game da wannan gagarumar gayyata zuwa shirin A Faɗa a Cika.
To ko ba ga minista, akwai kuma baƙi da aka gayyato wannan ɗakin taro waɗanda za su yi tsokaci ko kuma tambayoyi dangane da lamura da suka jibanci fannin shari'a na Najeriya. Sannan kuma akwai waɗanda suka turo mana ainihin saƙonni waɗanda za mu sa na bidiyo da kuma murya idan Allah yarda a cikin shirin. Yanzu bari mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Minista, an rantsar da kai a cikin watan Nuwamba shekara ta 2015 tare da sauran ministoci, wato shugaba Buhari ya rantsar da ku. Sannan a cikin watan Agusta shekara ta 2019 aka sake rantsar da kai wa'adi na biyu. Gaya mun abubuwa uku ƙwarara waɗanda za a iya gani muraran da za ka iya cewa ka kawo ga fannin shari'a domin kyautata rayuwar Najeriya da kuma 'yan Najeriya a taƙaice.
Idan ka yi duba game da abin da ke da nasaba da cin hanci da rashawa, ma'aikatar shari'a ko kuma ofishin Attorney General na ƙasa ya ba da gagarumar gudunmuwa akan hito na hito da cin hanci da rashawa ta huskar ganin cewa an samu baƙin dokoki a mataki na tarayya akan matsalar da ke da cin hanci da rashawa. An samu baƙin tsare-tsare ta huskar cin hanci da rashawa. Idan ka yi maganar dokoki, doka wadda ke da nasaba da ainihin hana hada-hada kuɗi ta hanyar da ba ta Allah da Annabi ba, an samu baƙin dokoki waɗanda sun ka inganta wannan mu'amala. Idan ka yi magana kan abin da ya danganci yin aiki ta huskar wato buɗaɗɗen aiki, transparency and accountability, Nuna gaskiya ta huskar aiki.
wato nuna gaskiya.
Gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari a ƙarƙashin ofishin ministan shari'a ta sa hannu a mataki na tarayya, wato Open Government Partnership, wanda ƙasashe ne waɗanda ke tinƙaho da cewa ainihin abin da suke yi ta huskar mulki za su yi shi a buɗe, wanda shi jayo sanadi na ainihin harkokin budget a gane su a zahiri. Ta sa hannu a wannan doka, ta kasance tana aiki da akan tsari na open government, wato buɗaɗɗen gwamnati. Idan ka yi magana abin da ya danganci harkokin da ke da nasaba da ainihin kimiyya domin yaƙin cin hanci da rashawa, alal misali, an zo da policies makamantansu BVN, tabbatar da cewa sun yi aiki, wanda a sanadiyar haka ta huskar tsaro a wannan kwanukan gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi nasarar kama wajen mutum 700 waɗanda ake zargi ya bayyana mai ƙarfi cewa ainihin sun yi unhwani da kahohi irin na hada-hadar kuɗi domin kawo barazana game da abin da ya danganci tsaro na ƙasa. Saboda ka idan ka dibi waɗannan al'amura, musamman dokoki waɗanda aka zo da su da tsare-tsare waɗanda aka zo da su, duka waɗanda ke da nasaba da tsare-tsaren da ofishin ministan shari'a yake tallafawa na ganin da cewa sun zama doka, na ganin da cewa policies nan sun aikatu, bayyane take ta huskar ainihin hito na hito da cin hanci da rashawa an taka rawar gani, musamman in ka yi la'akari da ainihin rawar da ta taka na ganin da cewa hukumomi irin su ICPC, hukumomi irin su EFCC, hukumomi irin su Code of Conduct, dukkansu sun kasance sun yi aiki gadan-gadan ta huskar ainihin samun nasarori akan abin da ya danganci aiwatar da hukuncin aikata laifi ga manyan mutane waɗanda can da kamin zuwa wannan gwamnati ana kallon su a matsayin mutane waɗanda baka isa ka taɓa su ba, saboda sun fi ƙarfin hukumar, sun fi ƙarfin hukumomi a wannan lokaci. To saboda ka ta
Mai girma minista, za mu taɓo batun cin hanci da rashawa nan gaba a cikin shirin. In muka koma ga batun tsaro, na san a shekara ta 2018 an fara shari'a ga waɗanda ake zargi da alaƙa ko hannu a ayyukan Boko Haram a Kainji, jihar Niger. Amma tun daga lokacin da aka yi, kamar za a iya cewa bikin fara shari'ar, aka yi wasu shari'o'i, sai aka ji shiru, aka daina jin ɗuriya. Me ya faru ga waɗannan mutane kusan 6,000 a lokacin, kamar yadda kuka bayyana, da ake zargi?
To, kamar da ka sani, akwai waɗanda an ci nasarar ainihin zartar da hukunci a kansu, waɗanda kuma da yawa daga cikinsu waɗanda ainihin hukunci bai tabbata a kansu ba na aikata laifi, an yanke hukuncin zuwa da wani tsari na deradicalization. Wato
Kamar mutum nawa aka yanke wa hukunci aka samu da laifi, mutum nawa kuma aka wanke aka sallama?
An samu yanke hukunci akan mutum 60 da wani abu akan a wannan lokaci. Da dama kuma ainihin kotu ta sallame su akan tsari na miƙa su.
Mutum nawa aka sallama?
Bani da hakikani, ban iya tuna hakikanin lamba a halin yanzu, amma dai sun kai ɗaruruwa waɗanda aka sallama saboda laifi bai iya tabbata a kansu ba. To kuma aka zo da tsari na kotu ta yi umarni cewa a kange su domin a yi musu huɗubobi da kyakkyawan a inganta tarbiyyarsu kamin sake su zuwa ga abin da ya danganci mu'amalar da ke da nasaba da shiga cikin sauran al'umma.
Wasu suna ma batun a kafa kotuna na musamman domin shari'ar ta'addanci. Shin za ku yi hakan ko ba za ku yi ba?
To, ya kamata ka fahimci abubuwa biyu game da kafa kotuna na musamman. Abu na farko, waɗanne kotuna ne ke wanzuwa a ainihin a tarayyar Najeriya abu ne wanda tsarin mulkin Najeriya ya zo da shi. Saboda haka ba ka iya zuwa da baƙuwar kotu ba tare da ka yi gyara ga tsarin mulki ba. Akwai huska ta daban wadda ake tattaunawa tsakanin gwamnatin Najeriya da ainihin ma'aikatar shari'a na ganin da cewa an samu sawaba. Tsarin kotunan da ke wanzuwa a halin yanzu ana iya creating in divisions.
Wato kamar wasu yankuna.
Wato kamar wasu yankuna. In kana maganar State Higher Court, sai ka yi tunanin cewa me ya kamata a yi ta huskar State Higher Court, wato hukumar shari'a sai ta keɓe wasu kotuna ko ta keɓe wasu alƙalai ya zama an yi dedicating ɗinsu game da laihuhuka na musamman domin aiwatar da domin sauraren su da abubuwa makamantansu.
Haka. Kamar akwai batun da kai na raba waɗanda ake zargi ko kuma 'yan Boko Haram da tsatsauran ra'ayi a kuma gyara halinsu. Akwai waɗanda suke cewa wannan mataki kamar baya aiki yadda ya kamata, wasu suna ganin kamar ma rashin adalci ne ga waɗanda 'yan Boko Haram suka zalunta. Misali, shi kansa gwamnan Borno, inda nan ne rikicin ya fi kamari, ya ce aikin ya gaza, baya tafiya yadda ya kamata, kuma yana ganin kawai a yi amfani da matakai na shari'a da sauransu haka domin a magance wannan matsala. Kamar kai kana ganin masu irin wannan ra'ayi ba daidai ba ne, kai da kake ku da kuke batun cewa lallai wannan shiri yana aiki daidai?
To, ala kulli halin, gwamnati ta zo da shirin kuma yana ƙarƙashin ofishin National Security Advisor, kuma babu wani korafi. Yau nake fara jin korafi daga naka baki, ban san ko yana
Amma mutane da yawa sun yi irin wannan korafi, kuma gwamnan jihar Borno Babagana Zulum shi ma ya faɗi haka, yana batun cewa wasu daga cikin waɗanda aka ce an gyara musu halin sukan koma alaƙa da Boko Haram, wasu suna ba da bayanai, wasu kuma ma akwai fargabar cewa sukan koma yaƙi gadan-gadan. Ba kwa ganin kamar daɗa jefa rayuwar jama'a kuke cikin haɗari maimakon a yi amfani da ƙarfin doka da ƙarfin gwamnati?
In doka bata tabbatar da laifi ba, me yi adalci a naka ido wanda ya kamata a ce an yi aiki da shi domin abin da ya danganci mu'amala da su? Tsarin ofishin Attorney General da kuma hukumar shari'a tsari ne na ainihin laifi idan ya tabbata a aiwatar da a zartar da hukunci. In laifi bai tabbata ba, tsarin mulkin Najeriya ya ginu ya ta'allaka a kan zargi ko kuma a kan ƙarfafa zato na cewa ba a aikata laifi ba. Saboda ka ba ni da wani mizani saɓanin na shari'a da zan iya yanke hukuncin Ɗaukar ran wani ko kuma aiwatar da wani hukunci akan shi su saɓanin wanda doka ta zo ta tabbatar.
To mun gode ƙwarai, minista. Kafin mu ci gaba da tattaunawa, bari mu je ga su kuma mutane da suke cikin wannan zaure domin jin tambayoyi ko kuma ra'ayoyi ko tsokaci. Waɗanda suke da wasu ra'ayoyi ko tambayoyi sai su ɗaga hannu. Malam, ko za ka fara da kai da kake ɗaga hannu? Bismillah, sai ka gabatar da kanka sannan ka yi tambaya ka taƙaice ga minista ko sharhin da kake so kai.
To, assalamu alaikum. Sunana Kabiru Sa'idu Dakata. Kabiru Sa'idu Dakata daga Cibiyar Wayar da Kan Al'umma kan Shugabanci na Gari da Tabbatar da Adalci daga Kano.
Kabiru.
A mai girma minista, an sha jin mai girma shugaban ƙasa yana jin takaicin yadda ya ɓata lokuta a baya ya je kotu har sau uku kafin ya zama shugaban ƙasa, wanda aka yi ta zargin cewa akwai katsalandan a gwamnatocin baya akan shari'u da suka shafi zaɓe. So sai al'umma suka zaci cewa da ya zama shugaban ƙasa za ta canja zani. Amma yanzu abin da ake gani a Najeriya, kamar abubuwan da suka faru a baya, yanzu ma akwai katsalandan daga ɓangaren gwamnati akan abubuwan da suka zaɓi a shari'u na zaɓe. Sannan tambaya ta biyu shine, ka yi magana akan gudunmawa da ofishinka ya bayar akan yaƙi da cin hanci da rashawa. Amma an gani lokacin da ka rubuta ko kai umarni da a janye tuhuma da ake wa tsohon gwamnan jihar Gombe na biliyoyin naira, wanda har yanzu 'yan Najeriya ba su gama gamsuwa da dalilan da suka sa aka janye wannan tuhuma ba, sai ake gani kasancewar shi ne ɗan jam'iyya mai mulki. A ƙarshe sai kuma gudunmawa da ofishinka ya bayar na dawo da Abdulrashid Maina kan kujerar shi ta aiki, duk da kuma tuhume-tuhume da ake mishi a wannan lokaci. Da fatan Allah mai da minista gida lafiya.
To mun gode, Malam Kabir. Ga wata ita ma tana da nata sharhin ko kuma tambaya. Bismillah.
Assalamu alaikum. To, sunana Habibu Muhammad Abdulkadir daga Freedom Radio Kaduna. Mai girma minista, ina gaskiyar matsawa da aka ce kanewa wato babban bankin wato Najeriya wato CBN akan wasu kuɗaɗe da nufin kana sha'awar wasu kaso daga cikin kuɗaɗen? Na gode.
To mun gode ƙwarai. Minista, ka ji tambayoyin wasu mahalarta wannan zama da ke cikin wannan zaure. Sai mu fara da tambayar Kabiru Dakata. Me za ka ce gare shi?
To, Malam Kabiru, idan kana magana kan abin da ya danganci zarge-zarge da ke da nasaba da katsalandan ta huskar mu'amalar shari'a daga ɓangaren gwamnati, ina ganin an samu mafi kyautatuwa da ya kamata in baka ta haƙiƙa, ba ta ainihin soki burutsu ba. Ita ce abin da ya faru ta huskar mu'amalar zaɓe a jihar Zamfara. Kowa ya sani ta huskar alƙalumman zaɓe a jihar Zamfara, jam'iyyar APC ita take ainihin kan gaba game da matsalolin da ya danganci yawan ƙuri'u a kan kowane zaɓe da aka yi tun daga kafa wannan gwamnati zuwa yau. Amma aka wayi gari daga ƙarshe wannan gwamnati a ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tana wanzuwa a matsayin gwamnati. Kotun tarayya, wato kotun ƙoli ta ƙasa, ta yanke hukunci irin na juyin masa, wato ainihin ta kifar da gaba ɗayan kujeru zaɓaɓɓu na jihar Zamfara, ta wanzar da gaba ɗayan kujeru na ainihin jam'iyyar adawa, wato jam'iyyar PDP. Idan katsalandan ya zama yana da gindin zama a wannan gwamnati ta huskar mu'amalar shari'a, kamar yadda ka sani, wannan abin ba zai iya haddasuwa ba. Saboda haka shaida ce na cewa ainihin wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tana miƙa wuya, tana ba ainihin hukumomin shari'a su yi aikinsu saɓanin abin da ya kasance na wanzuwa kamin zuwarta. Ka yi magana har yau kan abin da ya danganci shari'a wadda ke da nasaba da Sanata Ɗanjuma Goje, wadda kake zargin cewa ainihin an janye. Ba gaskiya ba ne cewa ainihin ofishin Attorney General ya janye wannan shari'a. Asali ma, wato dama da tsarin mulki ya ba Attorney General dangane da abin da ya danganci dakatar da shari'o'i, dama ce wadda tsarin mulki ya zo da ita. Wato kana iya danne mutum ka yanke shi bainar jama'a Dokar tsarin mulkin Najeriya ta ba ofishin Attorney General dama ya je ya hana a saurari shari'a, ya hana a ɗauki kowane irin mataki a kanta. To wannan gwamnati a ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tana mai bugun gaba da alfahari da godiya ga Allah cewa babu shari'a ɗaya kan cokam tun kafa wannan gwamnati zuwa yau da ofishin shari'a, ofishin Attorney General ya taɓa sa ƙafa ya danne. Kowace shari'a ta kai kotu, ana barin kotu ta yi bikadinta har zuwa ƙarshe. Saboda ka soki burutsu ne, ainihin zargi ne mara tushe kuma kama cewa ofishin Attorney General ya hana wanzuwar wannan shari'a. Waɗanda ke da tunani saɓanin wannan su waiwayi kundin ainihin ita wannan shari'a a gaban kotu domin samun abin.
Sai tambayar ita Malama Bintu game da Babban Bankin Najeriya.
To wannan magana da ake yi, na farko dai kamar yadda kika sani Hajiya Habiba, jayayyar da ke gaban da ake magana a kanta mu'amala ce da ke da nasaba da hukunci wanda ya haddasa tun 2013. Wato ina maganar cewa kotu ta yi hukunci shekara 2 kamin zuwa gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan cewa a biya wasu kanhuna wasu kuɗaɗe. Lokacin da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta zo, bisa la'akari da yawan kuɗin da yake sun kai fiye da biliyan 500 da wani abu, bisa la'akari da cewa suna iya kawo damuwa game da tattalin arzikin ita kanta Najeriya, gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta kawo tunani na yiwuwar ba daidai ba akan waɗannan. Saboda ka ta ofishin Attorney General ya yi umarni zuwa ga ainihin ofishin hukumar tsaro ta farin kaya da hukumar EFCC cewa kai mu muna da zargi, muna ganin kamar wannan kuɗin ba halattattu ba ne, wannan hukuncin ba ingantacce ba ne, a bincika. Waɗannan hukumomi a wannan gaba sun yi bincike, sun kuma zo da rahoto wanda ke ƙoƙarin nuna ingancin waɗannan kuɗi. A cikin wannan yanayi har ila yau ofishin Attorney General ya tsananta na cewa a'a, sai dai a zo a zauna a yi sulhu, amma magana biyan miliyan 500 da wani abu bata taso ba. Duk waɗannan abubuwa sun haddasu daga 2015 zuwa yau maganar da ake yi. To ba gaskiya ba ne, ba ofishin Attorney General ba shi da mu'amala ta kai tsaye da gwamnatin Central, da gwamnatin Central Bank ko da Central Bank kan biyace-biyacen kuɗaɗe da za su fito daga gwamnatin tarayya, bale har ya yi wani ya ɗauki wani mataki na tursasawa. Kuma ainihin matakan da ya ɗauka kamin wannan na ƙoƙarin ganin cewa an ɗauke ma gwamnati wahalar waɗannan kuɗaɗe sun tabbatar da rashin ingancin wannan labari.
Mai girma minista, Na'am. Kafin mu ci gaba da tattaunawa, ɗaya daga cikin tambayoyin da ɗaya daga cikin waɗanda suka yi tambayar, Kabiru Dakata yi, ita ce cewa ofishinka ya mai da Abdulrashid Maina kan mukami duk da cewa yana fuskantar zarge-zarge ko tuhume-tuhume da suka jibanci cin hanci da rashawa. Me za ka ce?
To, ofishin Attorney General a halin da ake ce ya yi coordinating abubuwan da ke da nasaba da gurfanar da Abdulrashid Maina a gaban kotu. Abdulrashid Maina na a gaban kotu, kotu tana bin bahasi. Saboda ka wannan mataki ya nuna cewa kowane mataki ofishin Attorney General ya ɗauka baya ɗaukan mataki saboda yana da ɗan lele ko ɗan shahen mai. So saboda haka ba gaskiya ba ne, babu gaskiya a cikin wannan yanayi. Kuma ina ganin kamar wannan zargin a wancan lokaci ya samo asali da jaridu marasa kan gado waɗanda ainihin ku kanku a matsayinku na 'yan jarida kun bar dogara game da abin da ya danganci labarai waɗanda ke fitowa daga gare su akan tsarin ku na tarayyar mu'amala aiki.
Wato kamar wasu za su ce kana wa 'yan jarida kuɗin goro.
A ƙwarai kuwa, ai 'yan jarida musamman irin na in ba kai ba wuri a halin yanzu da suka yanzu, kuma ainihin aikin jarida bai samu wata kyakkyawan nasara ta ainihin tantance bambanci tsaki da tsakuwa ba, to aikin yana fuskantar barazana wanda idan ba a ɗauki wani mataki ba ko kuma 'yan jaridan da abin ya shafa ba su ɗauki wani mataki ba, to nan gaba yana da wahala kila a duk abin da ya hito daga huskar jarida ya zama mutane su ba da imani a kan shi.
Akwai batun da ake ciki a yanzu na 'yan bindiga masu satar mutane domin karɓar kuɗin fansa da kashe-kashe. Wasu suna danganta wannan lamari da kamar rashin ingancin tsarin shari'a, domin wasu suna cewa ba kasafai ake ganin ana hukunta waɗannan 'yan bindiga ko a gurfanar da su a gaban kotu ba, duk da cewa za su je su kama mutum ko ɗa ko mahaifi ko mahaifiya, mutum sai ya je ya yi ciniki ya yi tsada kafin ya karɓo ɗansa ko mahaifiyarsa ko mahaifiyarsa. Ba ka ganin kamar ma'aikatarka ta shari'a tana da rauni ko kuma ba ta abin da ya kamata ba wadda har ya kai ga an kawo wannan yanayi?
To, ansa wannan ba za ka yanke hukunci a kanta ba sai ka dibi meye ma'aikatar shari'a ta yi ta tarayya Domin ganin cewa ainihin an yi maganin damuwa da ke da nasaba da rashin tsaro gaba ɗayanta. A shekara ta 2017 buƙata ta kama na Attorney General na ƙasa ya zauna tare da sauran Attorneys General na jihohin tarayyar Najeriya domin a yi tunani akan mafita, bisa la'akari da cewa kamar da ka sani, Najeriya tana da yawan jama'a da suka kai kusance wajen miliyan 200, bisa la'akari da cewa akwai jihohi wajen 36 haɗi da Abuja da abubuwa makamantansu. Ɗaya daga cikin mataki ko kuma ainihin resolution, wato ƙuduri, wanda wannan taro na Attorney General na tarayyar Najeriya da na jihohi suka cimma shine su na jihohi ya kamata su ba da gagarumar gudunmuwa ta huskar ainihin ɗaukan matakai na ganin da cewa shari'o'i ko kuma damuwa da ke da nasaba da tsaro da ke haddasuwa a jihohinsu, sun ba da gudunmuwa na ganin da cewa sun shigo gadan-gadan domin aiwatar da ainihin shari'o'i a wurarensu. A shekara ta 2017 ofishin Attorney General na ƙasa ya ba kowane Attorney General na tarayyar Najeriya na jihohin Najeriya dama cewa ya wakilce shi a matsayin wakili, ka ɗauki matakai na ganin da cewa in an samu damuwa ta bincike an bincika. A kowace jiha akwai hukumar 'yan sanda da makamantansu. Ka ɗauki matakai na ganin da cewa in bincike ya nuna aikata laifi an gurfanar suwa a gaban kotu. Ka wakilci Attorney General na tarayyar Najeriya na ganin da cewa an bi kadin shari'a an yanke hukunci. Saboda haka ta wannan huska, bisa la'akari da wannan dama da Attorney General na tarayyar Najeriya ya bayar a shekara ta 2017, ba zai zama adalci ba, ba zai zama ingantaccen magana ba a iske ce wato hukuncin da ka yanke na ganin da cewa kamar ofishin Attorney General bai ɗauki matakan da suka kamata ba ta huskar ganin cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu na hito na hito da matsalolin da ke da nasaba da tsaro a faɗin tarayyar Najeriya.
Na fahimce ka, kamar Attorney General da hukumomin tsaro a waɗannan matakai da ka yi magana su ne watakila ba su yi abin da ya kamata ba?
Eto, ina ganin hukunci naka, amma dai idan ka ba mutum yuka ka ba shi nama ya yi tsayin gwamin jaki bai yanka ba, yana da hujja ko kuma yana da hukunci na zargin cewa ainihin akwai abin da ya rage. In dai ka ba mutum yuka ka ko kuma ba shi nama, to ina ganin abin da ya gabata gare ka ya waje ba gare ka yayi. Iyakar ka kai doki mashaya, amma ba ka iya tursasa shi ko tilasta shi shan ruwa a mashaya. In ya sha walila, in bai sha ba sai dai ka koro shi ku dawo.
Akwai wasu jihohi a Najeriya, gwamnatocin jihohi har yafewa 'yan bindigan nan suke yi, wasu ma a ba su abin hasafi da sunan cewa za su gyara yanayin tattalin arzikinsu. Kuma wasu suna ganin laifukan da suke aikatawa manya ne. Kai a matsayinka na Attorney General, kana jin yafewa 'yan bindigar abu ne da ya dace?
To, a ni ra'ayina na rayuwa a matsayina na musulmi, na tafi akan tsari na cewa duk wanda ya ganganci a masa ganganci. Saboda haka matsayina shine in ganganci ya shiga a mai da martani a ganganci a kan shi.
Wato kana jin bai kamata ya yafe musu ba?
Ba ni da tunani na yafiya akan duk wanda ya maishe shi al'ada akan cewa a ɗauki rayuwar al'umma. A tsari ga nawa tunani, 'yan Najeriya mutum miliyan 200 suna da haƙƙi na zama na su zauna lafiya cikin kwanciyar hankali da limana. In mutum ɗaya, biyu, 100 ko 50 sun kasance ainihin sun zaɓi zaɓi na ɗaukar rayukan 'yan Najeriya akan tsari na gilla, haƙƙe na a matsayina na ministan shari'a shine a maisuwa musu martani akan tsari na ɗaukar rayukansu.
Amma wasu suna ganin kamar laifukan da waɗannan mutane suke aikatawa gwamnatin tarayya ita take da hurumi a kai, sannan kuma kamar ba ta ɗau mataki ba na shari'a, sannan su waɗanda suke yafe masu gwamnatin Najeriya, musamman kasancewar ka Attorney General kuma ministan shari'a, kamar kun zuba musu ido ba ku ɗau wani mataki akan masu yafewa 'yan bindigan nan ba.
Shi ne nake gaya ma cewa misali a kowace jiha akwai Attorney General. In doka ta tarayya ce, Attorney General na tarayyar Najeriya ya kira ainihin Attorney General na wata jiha cewa na ɗora ma bisa la'akari da cewa laifin nan an yi shi a huruminka, kila an aikata laifi ka ƙaddarta a Zamfara, har haƙƙin da ya danganci bin bahasin wannan aikata laifin haƙƙi ne wanda ya danganci ainihin hukumar 'yan sanda ta Zamfara. To idan ka ba ainihin Attorney General na Zamfara dama bisa la'akari da cewa laihi na gwamnatin tarayya ce, Ka ba Attorney General na tarayyar Najeriya ba Attorney General ɗin Zamfara dama domin ya yi. Ina ganin Attorney General ɗin Zamfara ya aikata, na Imo ya aikata, na waye akan aikata laifi domin ganin cewa an yi ukuba bisa la'akarin cewa kuma ya fi kusanci ga laifin. Ina ganin magana ta danganci zargi zuwa ga ofishin Attorney General a mataki na tarayya bai taso ba, in dai turba ta adalci ce ba ta son rai ba.
To mun gode ƙwarai, ministan shari'a Abubakar Malami. Kafin mu ci gaba, bari mu saurari tambaya ɗaya daga cikin waɗanda suka aiko mana ta bidiyo, Barista Bulama Bukarti, wanda lauya ne kuma mai nazari kan batutuwan da suka shafi tsaro.
To, ni tambaya ta akan abin da ya shafi adalci da daidaito a cikin tsarin tafiyar da shari'a ne. A lokacin da kotu ta ba da belin Abdulrashid Maina, sannan ya karya belin shi ya gudu, mun ga yadda ku lauyoyin gwamnati kuka nemi kotu ta sa aka kamo Sanata Ndume, wanda shi ya ɗau belin Abdulrashid Maina ɗin, aka riƙe shi a gidan kurkuku har sai da Abdulrashid Maina ya dawo aka sake shi. Amma sai muka ga an kwata irin wannan a shari'ar Nnamdi Kanu. Aka ɗauke shi beli ciki har da Sanata Abaribe, ya gudu ya bar ƙasar, amma har yau ba mu ji kun sa an kamo shi Sanata Abaribe an kulle shi kamar yadda aka yi wa Ndume har sai an dawo da Nnamdi Kanu ba. Kuma rashin kulle shin da aka yi shi yasa har yau Nnamdi Kanu ya ƙi dawowa ƙasar. Shin me yasa haka? Ko akwai 'yan mora ne, akwai 'yan bora a tsarin tafiyar da shari'ar da kuke? Sannan ma wai ina magana shi kanshi Nnamdi Kanu, tunda an ayyana ƙungiyarsa a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda, kuma an caje shi da laifuffukan cin amanar ƙasa, ya gudu ya bar ƙasar, a yanzu yana cewa yana Israel.
To kaji tambayoyin Bulama Bukarti, barista. Minista, me za ka ce?
To, ta huskar da'awa ko akwai ɗan buwa da ɗan mora, buwa da mora ne haka ne?
Eh, mowa da bora.
Mowa da bora a matsayin ta huskar ainihin matsalolin da ke da nasaba da shari'a a Najeriya, babu ɗan mowa bale ɗan bora. Ka yi bayanin cewa Nnamdi Kanu ya arce ya bar Najeriya. Dokar Najeriya tana aiki keɓance a Najeriya. Idan an tsallake, to dokar Najeriya ba ta ainihin ɗaukan mataki na ainihin ta gudu ta yi aiki ba tare da wasu tsare-tsare na ƙasa da ƙasa ba. Saboda ka idan mutum yana fuskantar shari'a a Najeriya, fice ya bar Najeriya ya je kila Ingila, to dokoki biyu zuwa uku za su yi aiki ta wannan huska: dokar Najeriya, dokar Ingila, da kuma dokoki ko tsare-tsare da ake kira international conventions. Wanda yake da idan Abdulrashid bai gudu ba yana Najeriya, kawai ma'amala ce ta dokar Najeriya ta yi aiki ka kamo shi ka gurfanar da shi a gaban kotu. Idan ya gudu ya tafi Nijar, ba ka iya fadawa ƙasar Nijar ka ɗauko shi da ƙarfin tsiya sai ka samu fahimtar Nijar bisa la'akari kuma da tsari irin na dokoki na Najeriya.
Amma tambayar da shi Bulama yake yi shine lokacin da Abdulrashid Maina ya gudu, wato tsohon shugaban kwamitin yin garan bawul ga harkar fansho, ya gudu yayin da yake fuskantar tuhume-tuhume, an kama mutumin da ya tsaya masa, wato Sanata Ali Ndume, har ma ya zaman wakafi. Amma a ɗaya ɓangare kuma wanda ya tsaya wa Nnamdi Kanu, shugaban ƙungiyar IPOB ta 'yan aware, ba a kama shi ba, aka bar shi. Me faru?
Ba gaskiya ba ne. Ai na farko dai ka fahimci cewa wannan mu'amala mu'amala kotu ce, ba mu'amala ofishin Attorney General ba. Ga shi a matsayin shi na lauya ya san bambanci tsakankanin abin da ya danganci majalisa, kotuna da abin da ya danganci gwamnatin tarayya. Saboda ka wannan tambaya na farko kamin in ansa ta, tambaya ce wadda ta cancanta ya waiwaye ta ga ainihin hukumar kotu, wato judiciary, ba ta huskar gwamnati ba. Amma ala kulli halin abin da an nauyi ta huskar prosecution, wato ta ɓangaren gwamnati, na ganin da cewa an ɗauki mataki na kama wanda ya tsaya beli, idan wanda ya tsaya ma beli ya arce, to gwamnatin tarayya ta gabatar da wannan buƙata a gaban kotu a kan dukkan waɗannan shari'u. Saboda haka ba wai ba a gabatar da buƙatar ba, amma me kotu ta yi da aka gabatar da buƙata shine abin la'akari. In ko ana neman ansa na me kotu ta yi ta huskar kin Ta huskar yin amincewa da a kama wanda ya tsaya ma wannan da kin amincewa da a kama wannan wanda ya kama wannan, to kotu ita ce ta yi cancanta a waiwaya da neman ansa. Ba ni da ansa ta wannan huska, amma na san da cewa a gwamnatance mun gabatar da buƙata na a kama waɗanda suka tsaya ɗin, kuma ainihin mun gabatar da hujjoji na ayi. Kuma a halin da ake ciki a gwamnatance, a halin da ake ciki a gwamnatance, gwamnatin tarayyar Najeriya tana aiki na haɗin gwiwa da gwamnatocin ƙasashen waje na ganin da cewa shi kan shi Kanu an kamo shi ya ci gaba da gurfana a gaban siyasa, kuma an ci gaba da shari'ar duk da cike kasancewa cikin yanayin da baya nan.
game da buƙatar taku, Ɗaya daga cikin batutuwa da ka taɓo a farkon shirin nan shine batun yaƙi da cin hanci da rashawa. Gwamnatin ku an ga ta himmatu wajen ƙwato dukiyoyi daga ƙasashen waje, dukiyoyin Najeriya da ake zargin an je an tara a can, musamman tsofaffin jami'an gwamnati, imma waɗanda aka samu da laifi ko waɗanda ake zargi. Kawo yanzu kamar kuɗi nawa gwamnatin Najeriya ta samu nasarar tarawa ko karɓowa?
To, gaskiya al'amari an samu nasarori da dama na abin da ya danganci samu karɓo su kuɗaɗe daban-daban a gaba daban-daban. Amma abin da ya danganci jadawali tsayayye, ban mai da hankali na ɗauko bayani ba saboda ban kyautata tunani na wannan tambayar ba. Amma zan iya baka wasu daga cikin manyan ainihin kuɗaɗe da aka iya samun nasarar dawowa da su gida Najeriya. Kamar yadda ka sani, a wata gaba a ƙasar Switzerland, a karo wannan gwamnati na farko mun ci nasarar karɓo wasu kuɗaɗe dala Amerika miliyan 322. A wata gaba kuɗaɗe da ke mun ci nasarar karɓo wasu kuɗaɗe pound na Ingila miliyan 74 waɗanda ke da nasaba da Malabu, wato OPL 245.
Na rijiyar mai da aka yi takaddama aka yi aka sayar ana zargin ba hanyar da ta dace ba.
Haka. Har ila yau a shekara ta 2020 mun ci nasarar dawowa da wasu kuɗaɗe da aka karɓo daga Island of Jersey, America da Ingila, waɗanda suka kai dala America miliyan 311. Har ila yau a 'yan kwanukan nan mun karɓi wasu kuɗaɗe daga Ingila waɗanda ke da nasaba da Ibori waɗanda suka kai fan miliyan 4 da ɗoriya. Har ila yau akwai wasu kuɗaɗe da muka karɓo daga Ireland, ina ganin sun kai euro miliyan 6 da ɗoriya. Su waɗannan su ne manya-manyan kuɗaɗe waɗanda ainihin daga wannan lokaci zuwa yanzu aka ci nasarar samowa daga ƙasashen waje. Akwai 'yan ƙanana na daban da ba su taka kara karya ba da ake karɓowa waɗanda su ma abin la'akari ne. Amma dai waɗannan suna cikin manyan kuɗaɗe waɗanda aka samu nasarar karɓowa.
Ka yi batun kuɗin da aka karɓo na James Ibori wanda kotu ta ɗaure a Ingila. Wani batu shine yadda gwamnatin tarayya ta ce za ta riƙe waɗannan kuɗaɗe ta yi aiki da su, kuma alhali kuɗaɗen nan na jihar Delta ne. Su talakawan jihar Delta kuɗin nan nasu ne, ba a yi musu aiki da su ba, yanzu kuma an je an karɓo, gwamnatin tarayya tana cewa za ta riƙe. Ba kwa ganin kamar kun karɓo kayan sata amma kuma ba ku mayar wa mai shi ba?
Da zarar al'amari ya tsallaka ya koma ƙetare, to dokar Najeriya keɓance ba ta aiki sai ka yi la'akari da dokokin da sauran ƙasashe suke wanzuwa a sauran ƙasashe. A ƙasa, a tsari na ƙasa da ƙasa, mu'amala ce ta ƙasa da ƙasa, ba mu'amala ba ce ta ƙaramar jiha da wata ƙasa ta tarayya.
Amma kuɗin tun da sun shigo Najeriya, me zai hana a mayar ga masu su?
Saboda an daidaito akan sharaɗi da ƙasar da aka ɗauki kuɗin nan wata ƙasa aka kai su.
Amma kana nufin kenan kamar wata ƙasa ita za ta gindaya wa Najeriya sharaɗin amfani da kuɗinta?
Najeriya da wata ƙasa su ne za su zauna su gindiya ma kawunan su sharuɗa waɗanda za su zama karɓaɓɓu.
Amma kuɗin na Najeriya ne, ba ta da cikakken iko kenan na ita ta yi amfani da kuɗinta yadda ta ga dama.
Ikon ta ta'allaka akan tattaunawa tsakankanin ƙasashe, domin misali idan ƙasar duniya tana zargin cewa Najeriya inda aka hito kamin yanzu wannan gwamnati sun sha karɓo kuɗaɗe makamanta waɗannan suna yin ɓatan dabo.
Yanzu buƙata ta kama ta cewa sai sun samu aminci akan wannan. Suna da haƙƙi na su ce ayi kaza, ayi kaza, muna da haƙƙi na cewa mun yarda ayi kaza, za a yi kaza, mun yarda ba a yi kaza ba, har a kai daidaituwa. Saboda abin da ya haddasu mu'amala ce ta daidaito, amma a kan tsari na mu'amalar doka ta ƙasa da ƙasa, Najeriya ake kallo a matsayin victim na crime, a matsayin wadda aka wa rashin adalci, ba gwamnatin jihar Delta ba. Musamman abin ban sha'awa dangane da wannan shari'a,
A taƙaice
gwamnatin Delta a lokacin da ake gabatar da shari'ar a Ingila sun shigar da takardu na cewa kwabo bai salwanta ba daga asusunsu.
Amma a taƙaice, yi ko a'a, an yi wa jama'ar jihar Delta adalci in ba a maida musu kuɗin ba?
An yi ma Najeriya adalci. Najeriya ce za ta fa'idantu, jihar Delta sashe ce daga cikin Najeriya. Abubuwan da aka yanke hukunci a yi amfani da su, waɗannan kuɗaɗe waɗanda suka danganci Second Niger Bridge, waɗanda suka danganci Abuja Kano, waɗanda suka danganci Lagos Ibadan, mu'amala ce ta tarayyar Najeriya da kowane ɗan Najeriya na fa'idantuwa da su, haɗi da 'yan jihar Niger Delta. Saboda haka an wa Najeriya adalci. Kuɗi sun salwanta daga Najeriya sun dawo Najeriya su fa'idantu 'yan Najeriya gaba ɗayansu ba tare da tunani irin na ɗan mora da ɗan buwa ba.
To yanzu bari mu koma ga waɗanda suke cikin wannan zaure domin mu samu ƙarin tambaya, amma galibi inda hali mutane su takaita tambayar su ga tambaya ɗaya. Malam na layi na biyu ko zai zo ya yi tambaya da gabatar da kai da kuma tambaya.
Assalamu alaikum. Sunana Abdulaziz Abdulaziz, ɗan jarida ne ni a nan Abuja. To kafin in kai ga tambaya ta, ina so na kamar ba tare da sa'in sa da mai girma minista ba, na sharhi kaɗan akan maganar dawo da Abdulrashid Maina. Kamar yadda Hausawa suke cewa kowane laifi na kura ne, amma bai kamata a ce har da batan zare ba. Idan 'yan jarida ko waɗanda suke abu ba daidai ba, ba na jin wannan yana cikin aikin da za a ce an yi shi na shaci faɗi, domin akwai hujjoji da aka kawo, saboda yana cikin waɗanda suka yi wannan ayyuka a lokacin. Tambayar da nake da ita, ranka ya daɗe,
na labarin da aka yi ko?
Na labarin da aka yi, domin akwai wasiƙa da ofishin minista ya rubuta ma hukumar ma'aikata cewa su dawo, a dawo da Abdulrashid Maina a aiki saboda an janye wani umarni na kama shi da kotu ta taɓa bayarwa, baya ga kuma cewa ba wannan ne dalilin da ya sa dama aka kore shi aiki ba. Tambaya ta a nan, mai girma minista, a kan doka ce ta gwamnatin tarayya da ake kira Cyber Crime Act 2015. A wannan doka
Dokar aikata laifuka ta intanet.
Ta yanar gizo. Wannan doka na san ba gwamnatin ku ce ta sanya mata hannu ba, kusan dab da shigowar dai wannan gwamnatin aka sa mata hannu. Amma doka ce da kusan a yanzu ake amfani da ita domin musguna wa mutane ƙwarai da gaske, musamman domin tauye faɗa albarkacin baki. Me ra'ayinka akan wannan doka? Baka ganin cewa wasu daga cikin abubuwan da ta kunsa ya saba wa kundin ko kuma tsarin gudanar da mulki irin na demokuraɗiyya da ya ba wa mutane 'yancin faɗar albarkacin baki?
Ga wata malama ita ma a sahun gaba, ko za ki gabatar da kanki, suna da kuma tambayar ki a taƙaice.
Assalamu alaikum, mai girma minista, barka da zuwa.
Alaikum salam. Ko za ki ɗan daga murya?
Sunana Aisha, kuma ni lauya ce da nake aiki da International NGO Global Peace Foundation Nigeria. Tambaya na shine, zan dan fita daga contemporary related issues da ake tambaya, za mu koma tushen abin da ke kafa lauyoyi a ƙasar nan. A matsayinka na babban lauya kuma ministan justice, akwai abin da za ka iya yi ya zama doka ko kuma ya ba manyan lauyoyi shawara akan gyara albashin ƙananan lawyers da suke aiki a chambers da kuma aikin gwamnati, da wanda suke law school suke zuwa court da chambers attachment, wato internship, kamar yadda aka tsara ma 'yan uwanmu da ke sciences kamar doctors da pharmacists? Saboda lawyers ma shekara 6 suke a karatunsu kuma su fito daga wahalan karatu, amma wasu har ₦10,000 ake biyan su albashi. Ya kamata a taimaka a yi amfani da matsayin nan da kake da shi ka gyara wannan al'amarin domin ya zama Maka kamar legacy da zai canza rayuwar lawyers gaba ɗaya, ya ƙara musu daraja kamar yadda karatun lawyers yake da daraja.
To mun gode ƙwarai da gaske. Mu fara da tambayar Abdulaziz Abdulaziz game da batun dokoki na yaƙi da laifukan da ake aikatawa ta intanet.
To, na fahimci Malam Abdulaziz Abdulaziz kan cokan tambayarsa tana da nasaba da freedom of expression.
Wato 'yancin faɗin albarkacin baki.
'Yancin faɗin albarkacin baki. Babu wani 'yanci bisa ban ƙasa iya sani na wanda yake ainihin ba shi da nasaba da abin da ya danganci responsibility. Wato ina nufin in ka ce kana da haƙƙi na kai kuwa, wanda ke bacci yana da haƙƙi na ka tashe shi a bacci. Saboda haka a cikin wannan yanayi, idan kana tinƙaho da faɗin albarkacin baki, ka ɗauki mataki na watsa na yaɗa wata ƙarya wadda za ta iya kawo tashin hankali ga al'umma, to ofishin Attorney General musamman yana da haƙƙi na protection na public interest, interest in justice, interest in gwamnati shine na ba mutum miliyan 200 kariya, ba na ba mutum guda kan cokan kariya ba.
Wato shine babban muradin gwamnati.
Muradin gwamnati, 'yanci, haƙƙi na al'umma baki ɗaya.
Amma shi
Saboda haka mutum guda in ya zo ya kawo tashin hankali ta huskar furucinsa wanda yake kuma babu hujja, babu kuma ainihin gaskiya akan abin da ya yi, abin da ya ba haƙƙi ba ne na faɗin albarkacin baki, ta'addanci ne na ƙoƙarin tadda husuma. Kuma hukuma tana da haƙƙi na ta ga cewa ta yi maganinsa na ganin da cewa bai kawo cutarwa ga mutum miliyan 200 ba saboda biyan buƙatar shi ta sakin magana mara ma'auni.
Amma Abdulaziz ya yi batun cewa akan fake da wannan doka a musguna wa mutane.
To ban san Ban san da ya ambaci suna ko kuma ya ambaci wani case guda da na yi unhwani da shi na bayyana masa.
Gwamnati. Amma a taƙaice Me zaka ce a dunkule yadda ya yi tambayar, me zaka ce game da zargin?
To na ba shi ma'auni yanzu na awo. Haƙƙin mutum miliyan 200 ya cutu akan biyan buƙatar mutum ɗaya tilo. Idan ma'auni shine haƙƙin mutum miliyan 200 ya cutu akan ƙiran ƙarya, rashin gaskiya da rashin imani da rashin adalci da ƙiran ƙarya, haƙƙin da ke ga gwamnati shine na maganin shi.
Mu je ga tambayar Aisha game da albashin lauyoyi. Ta ce me ofishinka zai yi domin kyautata albashinsu da rayuwarsu?
Aisha, idan ƙungiyar lauyoyi ta musamman ƙananan lauyoyi sun kawo koke ta fuskar buƙata aiki da ofishin Attorney General domin kawo musu ɗauki, ina baki tabbacin cewa za mu yi aiki tare domin ganin da cewa an taimaka an inganta rayuwarsu ta huskar ganin cewa abin da zai yi za su samu ta huskar albashi ko tarayya da manyan lauyoyi ya inganta.
To mun gode ƙwarai, minista. Kafin mu ci gaba da tattaunawa da minista, bari mu sake jin wata tambaya daga waɗanda suka aiko mana ta bidiyo, wannan game da batun mabiya mazhabar Shi'a, wato na shugabansu Sheikh Ibrahim El-Zakzaki.
Honorable Minister, tun bayan da wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ba da umarnin a saki jagoran harkar musulunci a Najeriya, Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky, kun ɗaukaka ƙarar wannan hukunci ɗin. To, amma kuma bincike ya tabbatar da cewa kun jagula al'amarin ƙarar ne. Me yasa kuka yi haka? Ko don ba ku so ku sake shi ne? Sannan tambayar mu ta ƙarshe, Honorable, ita ce, wata mujallar America, New York Times, ta zo nan ƙasan ta yi bincike cewa lalle sojojin fadar shugaban ƙasa suna da hannu a kisan masu zanga-zangar Free Zakzaki a Abuja a 2019. Duk da wannan tabbatarwa da aka yi, amma gwamnatin ku ta rintsa ido akan wannan al'amari. Shin ko me yasa kuka yi hakan? Na gode.
To, mai girma minista, ka ji tambayar Ibrahim Musa, ɗaya daga cikin masu magana da yawun ƙungiyar IMN ta harkar Islamiyya a Najeriya. Me za ka ce game da wancan hukuncin kotu na a sako shi shugabansu, da kuma ma a lokacin akwai batun a biya diyar miliyan 50 ko kwatankwacin haka?
Idan mutum ya aikata laifi, ake zargin ya aikata laifi kashi-kashi. Kamar da na yi ma bayani, akwai laifukan da suka danganci tarayya, wato laifuka da na saba ma dokokin tarayya. Akwai kuma laifukan da suka danganci jiha.
An caje ka a jiha, an caje ka a tarayya. Idan ainihin cajin da aka yi ma akan aikata laifi na gwamnatin tarayya ka samu beli a kan shi, ba zai zama sharaɗi na ainihin sakin ka kai tsaye ba idan akwai laifi wanda ake caji a mataki na jiha. Dangane da abin da ya danganci Sheikh Malam Ibrahim El-Zakzaky, kan cokan mu'amala ta danganci shari'arsa, a halin yanzu ana cajinsa a kan aikata laifi a kan dokoki na jiha. Kuma jihar Kaduna ita ke gurfanar da ita wannan shari'a. Saboda haka abin da nake ƙoƙarin in ce, ko da gwamnati kotun tarayya ta bashe shi beli, ba zai hana ita kotun jiha ta bi kadin shari'ar da ke da nasaba da jiha ba. Kuma abin da ke haddasuwa kenan ta wannan huska akan abin da ya dangance shi.
A tambayar shi ta biyu da kace kamar baka fahimta ba, yana batun cewa jaridar New York Times ta Amurka ta yi bincike kuma ta gano cewa jami'an tsaro sun kashe mabiyan wannan mazhaba ko kuwa ƙungiya ta IMN a Abuja a lokacin da suke muzahara, amma kuma gwamnatin tarayya bata ɗau mataki ba, duk da cewa su 'yan Najeriya ne kuma haƙƙinsu na 'yan Najeriya yana rataye ga wuyan gwamnatin tarayya. Menene yasa gwamnatin tarayya bata ɗau mataki ba duk da wannan bincike da aka yi?
Binciken jarida ko kuma hukuncin jarida ko hurucinta, hurucin kotu ne? Ansa ta ita ce ba kotu ba ne. Saboda haka babu kotu.
Amma kuwa binciken ku kun gano an kashe su koko ba a kashe ba?
Ai a mataki na kotu ake iya tabbatar da wannan. Idan kana zargin cewa an kashe, kotu za ka je ka tabbatar da cewa an kashe, har magana diyya ta biyo, kuma ainihin magana haƙƙi ya tabbata.
Bari mu koma ga batun cin hanci da rashawa, a musamman batun hukumar nan ta EFCC. A baya-bayan nan kusan za a iya cewa kana tsakiyar batutuwa da ake game da wannan hukuma, shugaban da ya shuɗe Ibrahim Magu da kuma sabon shugaba. Idan muka fara da batun sabon shugaba Abdulrashid Bawa, ana batun cewa kai ne ka kawo shi, kamar yaron gidanka ne, ka juya shi yadda ka ga dama, sannan kuma ana fargabar hakan ka iya illa ga yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. Me za ka ce?
To, a matsayina na Abubakar Malami, a kuma matsayina na ministan shari'a na tarayyar Najeriya, ina da hukumomi kusan guda tara waɗanda doka ta ɗora min alhakin lura da abin da suke ciki. Su waɗannan hukumomin sun haɗa har da NDLEA, Legal Aid Council da makamantansu. Ba ni da tarihi na katsalandan akan abin da ya danganci gudanar da ɗaya daga cikin waɗannan hukumomi abadan. Saboda haka abin tambaya a nan shine, in har ba ni da tarihin katsalandan kan abin da ya danganci gudanar da hukumomi, to maganar da ta danganci EFCC ba za ta zama hukuma ɗaya tilo wadda za a yi zargi na katsalandan ba tare da bayyanannen ainihin bayani.
Amma kamar shi Abdulrashid Bawa, a taƙaice yaya aka yi kasan shi har ka miƙa sunansa?
Ɗan Najeriya ne ko ba ɗan Najeriya ba ne, shine abin tambaya. A matsayi ne na ciyama wanda aka yi, ya cancanta ko bai cancanta ba, shine a matsayin tambaya.
Amma wataƙila akwai abin da ka dogara a kai na
Tarayya da Abubakar Malami, kila ta huskar hitowa gari guda, mutum don ya hito jiha guda da kai baya zama sharaɗi na kore masa haƙƙi na zama ɗan Najeriya wanda ake iya ba muƙami. Amma abu mafi a'ala da ya kamata ka yi la'akari da shi, haƙƙin appointment na ainihin chairman na hukumar EFCC haƙƙin shugaban ƙasa ne keɓance, ba haƙƙin Abubakar Malami ba. Saboda haka duk abin da zai biyo baya.
idan muka koma ga saboda lokaci yana ƙurewa, idan muka koma ga shi kuma Ibrahim Magu, akwai zargin cewa kana da hannu wajen ganin an kau da shi daga wannan shugabanci saboda wataƙila yana abubuwan da kai ba ka so. An kuma kafa kwamiti na binciken shi kansa bisa wasu zarge-zarge da suka jibinci kuɗaɗe ko kadarori da aka ƙwato, amma har yanzu ba a ji me aka yi masa ba.
To,
Waɗannan batutuwa biyu, me za ka ce a kai?
Duk dai abin da zai ce ansa guda ce.
Haƙƙi dai haƙƙi ne na shugaban ƙasa da naɗawa da korewa. Shugaban ƙasa ya naɗa Attorney General, ya naɗa chairman na EFCC, shi ke da haƙƙin naɗa Attorney General, shi ke da haƙƙin naɗa chairman na EFCC. Rashin adalci ne a ɗauki haƙƙin shugaban ƙasa a ɗora ma Attorney General. Ba gaskiya ba ne, mu'amala ce keɓance ta shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa shi ke da yuƙa, shi ke da nama, tsarin mulki shi ya ɗora ma haƙƙi na appointment, dokar ƙasa shi ta ɗora ma.
Amma a yanzu menene matsayin Ibrahim Magu, tsohon shugaban EFCC, bayan aikin kwamiti? Wani laifi aka same shi da shi ko an wanke shi?
Fada shugaban ƙasa ke da haƙƙin yanke wannan hukunci. Ba zan yi riga malam masallaci ba. Ina baka shawarar ka waiwayar da wannan tambaya zuwa ga fada shugaban ƙasa, wadda ta naɗa shi, wadda ta cire shi, wadda ta kawo kwamiti. Ba a ofishin Attorney General ya kawo kwamiti ba, ba ofishin Attorney General ya naɗa shi ba, ba ofishin Attorney General ya cire shi ba.
To mun gode ƙwarai. Bari mu ɗau tambaya ɗaya a cikin masu sauraron mu ko waɗanda suke cikin wannan zaure. Ga wani malami nan, bismillah.
Na Isa Tijjani. A Honorable Minister, na saurari bayananka game da zancen EFCC da sauransu. To amma in na koma kan abin da Abdulaziz ya faɗa, gaskiya ne abin da ya faɗa cewa hakkin ɗaukan shugaban kowace ma'aikata kacokan magana ce ta shugaban ƙasa. Amma in the case of Ibrahim Magu, for example, abin da muka karanta a jaridu shine an ce shi honorable minister shine ya rubuta takarda ya kai fadar shugaban ƙasa ga shugaban ƙasa akan cewar yana da buƙatar a dakatar da shi, a kafa kwamiti a yi bincike. Aka zo aka kafa kwamiti, right? Kwamitin nan shi again 'yan jaridu suka ce da mu the honorable minister ya ce duk lokacin da za a yi binciken Magu yana da buƙatar zai halarci wannan gurin domin ya tabbatar da zarge-zargen da ake yi. Daga baya kuma the same jarida sai ta ce ai honorable minister ya ce shi ba zai bayyana a gaban wannan commission na inquiry ba. To ni abin tambaya na nan shine, duk da kasancewar hakki ne na shugaban ƙasa, ai sai da aka ba shi shawara. Saboda haka nake tambaya, a matsayin honorable minister, yana ganin cewar an yi adalci a wannan abu? Zai koma matsayin ɗan sanda? A'a, korarsa za a yi ko menene?
To mun gode ƙwarai. Kana jin an yi adalci a lamarin Ibrahim Magu, kuma zai koma matsayinsa na ɗan sanda ko menene matsayinsa?
An yi adalci. Abinda adalci, mutane, ƙungiyoyi, hukumomi da yawa sun gabatar da koke na cewa an zalunce su, an yi musu rashin adalci akan abin da ya danganci mu'amaloli na aiki. Musulunci ya sharɗanta sharaɗi na cewa idan an zo muku da bahasi da bayani, to ku bi bahasi. Gwamnatin tarayya ta kafa hukuma domin bin bahasi, kuma wannan hukuma ta bi bahasi. Saboda haka kasancewa an bi bahasi, an yi adalci.
To mun gode.
Mu'amala yana komawa aiki ko bai komawa aiki, mu'amala ce kamar da nake gaya ma, kwamiti sun gabatar da buƙatar su wajen shugaban kasa, zai diba. Ba na iya yanke hukunci zai koma ko ba zai koma ba.
To mun gode. A dangane da wannan batu na cin hanci da rashawa, akwai tsohuwar ministan man fetur, Mrs. Diezani Alison Madueke. Akwai zargin cewa an kamar kana kafar ungulu ga yunkurin dawo da ita Najeriya. Shin yaya lamarin yake? Sannan me ya hana dawo da ita din?
To wallahi Allah ne shaida, a matsayina na musulmi ban ga ungulun ba bale kafa tai. Amma dai abin da nake ƙoƙarin in tabbatar ma, ofishin Attorney General aiki tare da hukumar EFCC suke da haƙƙi na ainihin ganin da cewa an dawo da ita.
Amma ana batun cewa kamar ita hukumar EFCC ta taɓa yunkuri ta rubuto, amma kuma baka ba da haɗin kai a dawo da ita ba.
Ta rubuto akan buƙata na cewa a dawo da ita, amma tsarin mulki na doka wanda ke da nasaba da dokokin dawowa da mutum ya sharɗanta cewa idan za ka haɗa takardu waɗanda suka danganci neman wata ƙasa ta dawo da wani, ina ma tsari na gida da tsari na ainihin ƙasashe na duniya, ya sharɗanta kana neman abu kaza, kana neman abu kaza, kana neman abu kaza. Hukumar EFCC da ta gabatar da wannan buƙata a wannan lokaci, waɗannan abubuwan daga al'ada ta saba da gabatar da wannan buƙata ga ofishin Attorney General ya gabatar, ba yau ba, ba jiya ba, ba gobe ba, ta kasance tana yin da'a a kansu. Amma sai aka samu tauyewar ma'auni akan cika waɗannan sharuɗa akan waɗannan.
Amma yanzu
Ofishin Attorney General ya rubuta takarda cewa Abin da doka ta nema dangane da kaza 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 ba ku tanada ba, ku kawo. Ina ƙaho ungulu take a cikin wannan yanayi, na barka kan
Amma yanzu menene matsayin tuhume-tuhume inda ake mata na cin hanci da rashawa? Shari'a tana nan koko ta an ji shiru?
A shari'a tana nan, kuma ina son ka fahimci cewa hukumar EFCC ita ce ke da haƙƙi na abin da ya danganci gudanar da bincike, gurfanarsuwa a gaban kotu wadda ta danganci wannan mu'amala. Doka ta yi tanadi na cewa akwai wani unit da ake ofishin Attorney General, Central Authority Unit, wanda ƙasa da ƙasa ita ta yarda da shi akan abin da ya danganci gabatar da buƙatoci na kamo mutum da ƙarfin tsiya da dawowa da shi. Amma kuma wannan doka da take doka ce ta ƙasa da ƙasa ta zo da sharuɗa: ka samu hukuncin kotu, certified true copy na kotu, certified order ta kotu ta cewa a dawo da shi, da abubuwa makamantansu. Saboda haka ma'auni bai cika ba idan ka gabatar ma ofishin Attorney General buƙata ta cewa a dawo da wane, baka kawo, baka cika sharuɗa waɗanda ainihin doka take neman su kan kama ba kamin ofishin Attorney General ya ɗauki mataki na neman taimako na ƙasa da ƙasa da nuhin dawowa ne.
Akwai batun dokar nan ta kwarmata bayanai game da cin hanci da rashawa da kuma bayar da lada ga duk wanda ya ba da bayani. Da farko an yunkura, amma yanzu sai aka ji kamar an yi shiru. Shin wannan doka tana aiki koko tana tasiri kuwa? Domin mutane da dama suna ganin kamar an ma daina wannan batu. Sannan wasu da waɗanda suka kwarmata bayanan akwai zarge-zargen cewa ba amma ba su ladan ba, wasu kuma suna fuskantar barazana da makamantansu haka. Me za ka ce?
To, na farko dai wannan tsari yana nan, musamman tsarin ya ƙara inganta saboda ainihin gwamnatin tarayya ta gabatar da doka a gaban majalisar tarayya domin a samu tsari a dokance, ba akan tsari na policy ba. Wannan doka tana jiran ainihin majalisar tarayya ta ƙasa ta aiwatar da ita domin tabbatar da tsayayyar doka dangane da wannan huska. Sannan ta huskar abin da ya danganci biyace-biyacen kuɗi, ya kamata ka bambanta tsaki da tsakuwa. Kwarmato keɓance ba tare da taro da kwabo ya shiga akawun ɗin gwamnatin tarayya ba a sanadiyarsa bai baka haƙƙi na ainihin a biya ka wani abu. Sharaɗin wannan tsari shine ka ba da kwarmato, a sanadiyar kwarmaton a yi aiki tare da kai a ƙwato kuɗin, a ga cewa sun shiga gwamnatin tarayya. Ba tsari ba ne da an ka haifar domin tauye ma gwamnatin tarayya ma'auni ta huskayi ta ɗiba kuɗinta tana ba 'yan kwarmato. Tsari ne da an ka aiwatar na 'yan kwarmato su taimaka ma gwamnatin tarayya ta ƙwato abin da yake nata ya shiga akawun ɗinta, daga cikin abin da ta ƙwato haɗi akan tsari na haɗin gwiwa da mai ba da kwarmato a biya shi. Duk wanda ka gaba a biya ba, to ainihin ya tsaya akan gaba ta kwarmato, bai ƙara gaba akan gaba ta tabbatar da cewa gwamnatin tarayya ta ansu taro da kwabo ba. In ba mu ansu taro da kwabo ba, ba mu ba da sisi.
A ƙarshe, muka duba siyasar jihar ku ta Kebbi, akwai batun cewa za ka yi takarar gwamna a shekara ta 2023. Ka fito daga yankin tsakiyar jiha, kuma a halin yanzu sauran yankunan jihar Kebbi suna kukan cewa yankin ku ya danne sauran yankunan. Shin za ka yi takarar ko ba za ka yi ba? Sannan me za ka ce game da wannan fargaba na danniya? Wato wannan zargi na danniya.
Gabar da ke da nasaba da mu'amalar siyasa, ina ganin bata kai ba, saboda hukumar zaɓe bata ɗaga gangami.
Amma kana da niyya, kana da sha'awa?
Ba ni yanke ma ko wani hukunci sai Allah ya kai mu wannan gaba.
To, mun gode ƙwarai, kuma Allah ya kai mu. Mun gode ƙwarai a ministan shari'a kuma Attorney General na Najeriya, Abubakar Malami. Sannan mun gode ga baki da suka shigo cikin wannan zaure. Da haka kuma muka zo ƙarshen wannan shiri na A Faɗa a Cika. A madadin gidauniyar MacArthur wadda take tallafawa wajen gabatar da wannan shiri da dukkan ma'aikata da suka ba da gudummawa. Sannan kada ku manta, za ku iya kallon shirin a shafin YouTube na BBC Hausa. A halin yanzu, Ishaq Khalid ke cewa sai wani jikon daga BBC Hausa.